Sauraro, assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Haka abubuwa ke ta tafiya gidan mama da malam, suna ta shiri, duk da mama ba kowa nata, amma haka ta daure. Kwatsam mama na zaune wata rana, ranar Lahadi, saura sati 2 biki, sai ta ga ana shigowa da jakunkuna. Su ba sababbi ba, bare ta ce na lefe ne, ga manyan kwalaye bila adadin. Ita dai ta zuba ido bayan amsa sallamar yaran, sai dai sallamar wanda ta ji ne ya sa ta kusan suma a tsaye. Ganin ‘yan uwanta na ta shigowa, ai kawai mama sai ta sa kuka ta durƙusa a wajen. Su ma da sauri suka rufa a kanta, sai ga sallamar mazan ma. Ba sai mama ta ji sallamar muryar wanda ba za ta manta da shi ba a rayuwarta, duk kuwa tsufanta ko tsufansa, wato Baffa. Ai daina kukan ta yi, ta tashi ta isa gabansa, ta duka ta ƙara fashewa da kuka. Shekara 23 ba kowa nata ba nasa sai yau, ai dole ma ta yi kuka. Haƙuri kawai yake bata, yana hawaye yana sanar mata bai san komai ba sai shekaran jiya da wani yaro ya je masa, shi bai ma san sa ba dan ba Bahaushe ba ne, bare ya ce a nan ta san shi. Tabɗi Mansur ta ayyana a ranta. Da ƙyar ta yi shiru, suka zazzauna aka gaisa. A kafin ta yi wani yunƙuri sai ga abinci manyan kuloli daga gidan Umma. A ranta ta ce wato sun haɗa kai, shine suka faɗa masa wajen duk ya nema. Ɗaki ta shigar da kayan su kaf kafin su fara wankan gajiya, sannan aka ci abinci. Maza malam ya aiko kan su zo a kai su gidan da za su zauna don zaman da ɗan tsawo. ‘Yan matan ke tambaye ta ina ‘yar uwar tasu. Mama ta ce musu tana gidan gyaran jiki, cewa suka yi ta dawo, haka su ma a shirye suka zo. Take mama ta watsa mana kira, ina zaune ni da Farida muna faɗin mun yi kewar gida. Anti ta ce mu shirya mu tafi, sauran sati ma dawo. Sai ga kiran mama, bata faɗan komai ba, sai dai ta ce mu zo mun yi baƙi. Dama mun gama shiri sai kawai muka wuce. Anti na ta mana tsiya, mu kuma muna cewa ba za mu dawo ba. Sai gyarawa waɗanda ba su damu da mu ba jiki ake yi. Tun daga soro muke jin hayaniya, hakan ya sa muka shiga da sauri. Mutane muka gani danƙam a falo, amma daga ni babu tambaya. A gun na cizge niƙab na rushe da kuka, hakan ne ya sa su ma suka taso suka rungume ni suna kuka. Hawaye Farida da ke gefe take yi. Har ita suka janyo kusa da su muka haɗe, sai tambaya ta ake ina nan lafiya, dan Allah na yafe musu, ina cewa su bari ba komai. Sosai ƴan uwan mama ke ja na, wancan ya ja, wancan ya ja ni, sai ma da Baffa ya shigo mun sha kuka sosai. Sai daga baya ma malam ya shigo har ciki, dama Umma na nan. A nan yake musu bayanin auren yadda ya kasance, ya ciro kuɗi ‘yan dubu dubu rafa 10 ya ajiye musu, don ya san dama ‘yan Maiduguri sadakin su ba sauƙi, shi yasa da aka tambaye shi a gun ya faɗa, kuma a hakan ya yi sauƙi ma in akan can ne. To yana nema musu albarka ne, shi yasa ya yi ƙasa ƙasa. Baffa ya ba ya kuma karɓa yana masa godiya. Malam ya ce yi wa kai ne ai, da haka kuma yi ta tafiya shar. Amma fa muna karɓar gashi gun ‘yan Maidugurin nan, dama da tsumin su suka zo har da turaren al'ada, wato tun haihuwa yarinya suke tanadar shi har aurenta. To na Farisa ma tun zuwan da mama ta yi suka samu labarin haihuwar mace suke tara shi. Dama Umma ma da nasu amma ba su iso ba, dama cewa ta yi biyu za a raba musu. Hajja ma ta dawo da siyayyar da shi kansa gwamna kayan sun masa, bare a ce mata sun gani. Babu abin da aka bambanta sai kalar akwati. Su ma fari ne da baƙi, sai kofi da milik. Kowa saiti biyu shine kawai bambancin. Amma fa kaya sun sha gwal, don Hajjar har da nata gudunmawar ta haɗa musu. Hajiya Maimuna bata san me ake ba, don haka bata san da zuƙu-zuƙun kayan ba, bare Zainab ƙwarangwal ta gani. Mansur da Salman Ashraf kawai suka bari, dama an ɗaga bikinsa an fita da yarinyar za a mata aiki babu lafiya. Ghana, a can Ghana kuwa Mansur da Salman suna zaune a falon hotel ɗin da suka sauka, sai ga kiran gad ɗinsa daga Naija. Bayan ya ɗaga suke sanar masa an yi baƙi gidan mama masu yawa kuma da kayansu. Farin ciki ne ya kama shi a ransa, yana addu'ar Allah ya sa ‘yan uwanta ne da na baban Farisa. Moli ya yi wa waya, sannan ya ƙara kiran gad ɗinsa ya ce su je su karɓi kaya su kai gidan, sannan su ƙara sa ido kar Alhaji Hassan ya yi sumame ya aikata wani abu, musamman in Baffa ya yarda da abin da ya ce. Ya ga sauyawarsa duk da bai faɗi abin da ya faru ba. Kallonsa Salman ya yi bayan ya kashe wayar, wai Mansur, duk wannan hidimar da kake yi musu ta mecece? Ɗan shiru ya yana haɗiyar wani Abu mai ɗaci. Ba za ka gane ba Salman, saboda ba a gurbin kake ba. Afuwan ɗan uwa, baka san ya rashin ɗaya daga cikin iyaye yake ba. Ina tausaya wa yarinyar haka kawai. Ni kaina mamakin yadda na jajirce a kansu nake yi. Ban sani ba ko dan na ji an zalunce su ne nake jin tausayin su. Ban sani ba, amma insha Allahu sai na saka su farin ciki, ko ni ma Allah ya sani. Cikin tausayawa Salman ya ce, ka yi haƙuri abokina, da yardar Allah rayuwarka za ta yi kyau kai ma. Kai ya ɗaga, Allah ya sa ɗan uwa. Suka ci gaba da harhaɗa takardun gabansu domin gobe ce ranar fara fita. Haka kuwa aka yi, gate ɗin suka je suka karɓi saƙon, sai dai mama ta ga kayan abinci da na sha har da ruwa, ko ba a faɗa mata ba ta san wa ya aiko, to ta yaya ya san ta yi baƙi shi da baya nan? Godiya ta yi wa 'yan aiken, sannan suka kwashi kayan aka kai, nan aka fara kwasar rashana, ana ɗibar daɗi ga naman miya kullum, ba su san daga ina ba sai iya mama. Faɗin yadda muka koma ni da Farida ma ɓata baki ne, shi yasa 'yan matan suke faɗin dole ne mu caji waɗancan 'yan gatan angwayen. Su dai su Umma da iyayen 'yan matan dariya ce kawai tasu. Gata iya gata, muna ganin shi gaskiya. Sai ma da dangin Umma suka zo, wayyo daɗi. Ranar da ya gama da yanda zai ya shiga prison ɗin, amma sai dai yana buƙatar saka hannun ambasadan ƙasar Japan, saboda ba banza bane shiga wannan prison ɗin. Don haka sai da aka tura takardar ya sa hannu, a kwana na shida suka samu suka shiga, amma babu binciken da ba a yi ba, ba a same sa ba. Sosai hankalinsu ya tashi, kuma ga fayil ɗinsa nan amma babu shi. Kwanansu 3 suna zuwa amma babu wani evidence da suka samu. 'Yan prison fa sun ga hauka, dan general ɗinsu da ƙyar aka ƙwace shi a hannunsa. Yana ƙare mai zagi wai baya kula da aikinsa, a ce sama da shekara 15 ba a ga mutum ba amma ba su lura ba. Da dai ba shi haƙuri, guard ɗinsa da Salman suka fita da shi, tsoron su ɗaya kar ya kai su gaba da sun shiga uku. Ilai kuwa bayan kwana 2 sai ga sammaci, bayan da suka iya dan laifinsu ne haka suka je, inda Allah ya taimake su wakilin prison ɗin ambasadan Japan da kansa ya ce zai halarta. A ranar zaman kotu kowa ya hallara, su ne suka zo daga baya, shi yasa suka zauna a kujerar bayan ambasada. Bayan an gabatar da janar na prison ɗin, sannan mai ƙara ma ya fito don a tambaye shi dalilin ƙarar tasa, saboda tsabar ƙoƙari irin na Mansur sai ya ce, a shekarar 1994 aka kawo wa wannan wani prisoner ɗan asalin Najeriya, bayan shekara 7 da zuwansa ya ɓata, don ba a ci ya gudu ba, saboda tsaron da suke da shi ba za a iya guduwa ba. Kenan da sanin su aka fitar da shi ko kuma da haɗin bakin wani a cikin manyan gidan. Kotu, ko ba ku taɓa zuwa inda yake ba? Mansur, ban taɓa ba, ni ma an kai ni almajiranta ne, ban jima da dawowa ba. A shekarun tafiya da shi kuma bani da wayo, sai yanzu na zo neman sa kuma babu shi, sannan ba mutuwa yayi ba. Kotu, menene sunansa? Hussaini Ahmad. Kotu, menene haɗin ka da shi? Babana ne. Ai da mugun sauri ambassador ya kalle sa. Wannan ba Mansur El Mansur ba ne? Kuma ai wannan kamar a binciken kansa da yi, shi ma haka ya samu labarin matsalar babu state a rahoton. Shi yasa bai yi komai ba. A gari kamar Najeriya a wa zaka je nema baka san waje ba? Sannan sunan da ya kira ai sunansa ne. To wai me ke faruwa ne? Take kansa ya fara juyawa. Lura da hakan ya sa escort nasa saurin matsowa, don sun san mai gidan nasu baya da isasshiyar lafiya sama da shekara 15. Dakatar da su yana ɗaga musu hannu, dole suka tsaya a matsayarsu. Salman da guard ɗin su da suke tare kuwa yau suna ganin ikon Allah, don saura ƙiris Salman ya yi dariya, don kana kallon yanayin Mansur ɗin ba za ka ce zai zauna ya shirya wannan lamari ba. Dan dai shi ba su yi wata shawarar ya abin zai kasance ba ko ga abin da za su yi ba in sun ji. Janar ɗin prison, an yi hakan? Duk abin da ya faru an kawo prisoner ya ɓata? Eh, ranka ya daɗe, amma ba laifinmu ba ne. Wasu 'yan Japan ne suka zo suka fidda shi, kuma da sa hannun Majalisar Ɗinkin Duniya aka yi haka. Kotu, to fa yanzu za mu ɗaga ƙara zuwa 22 ga watan don muna buƙatar wakilan majalisa a wannan kotu. Sannan muna ba mai ƙara haƙurin jure zama a ƙasarmu zuwa wannan rana. Nan aka sallami jama'ar, sannan alƙali ya rubuta takarda da majalisa da kuma fadar gwamnatin ƙasar don abin babba ne. Bayan fitowarsu Salman ya ƙare mai kallo, kai mutumina, daman ɗan dirama ne kai? Bari Sulaiman, su ma 'yan dirama ne, shi yasa na wanke musu tunani. Wannan janaral ɗin prison ɗin ya san komai, raina mana hankali yayi. Da muka je ba gashi yanzu ya faɗi gaskiya ba, su ne wanda suka yi abin, sai sun taho wannan ƙasar don duk suna da ransu, ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniyar ko ta warware duniya ce ai za ta magantu. Kai dai taho mu je mu huta, gidan alƙalin zani. Mai yasa? So nake a Aika ma gwamnatin Najeriya su ma nasu sammacin. Sa nemi shugaban bankin da kansu. Kai abokina, Allah da gaske nake, ba zalunci bane abin. Kowa zai yi bayani, ba kuɗi suka saka ba don haɗa ƙarya. Ni ma kuɗin zan kashe na nemo gaskiyar. Sai sun fito da tara sannan da gaskiyar abin, izinin Allah an wanke wanda bai ji ba bai gani ba. To Allah ya kai mu abokina, Salman ya faɗa. A sannan suka ƙarasa hotel, suka shiga inda suke. Abin mamaki, ambassador suka tarar a ciki yana zaune kan kujera, ga wani escort na miƙa masa magani. Ƙare mai kallo Mansur ya tuna da Alhaji Hassan. Ai da sauri ya ƙarasa inda yake. Abba ya kira sunansa da ‘'yar tantama. Haɗi magani ya amsa da na'am. Ai saura ƙirs Mansur da Salman su faɗi, har rige-rigen zama suke yi kusa da ƙafarsa a ƙasa. Mansur ya ce, "Yallaɓai, dama kai ne kuma kana zaune ka ƙi magana a kotun?" "Ni ne Mansur, na yi shiru ne saboda ina son samun ‘'yanci, so nake kowa ya kawo kansa saboda an zalunce ni da yawa. Amma Mansur, ya aka yi kasan labari na bayan ni ma labarin nake nema kuma har ka zo nan?" Kansa ya shafa ya ce, "Dama dai Abba, ‘'yar wajenka nake so kuma an mata aure. Na je gidan domin magana da mama, shine nake tambayar ta kai, a nan take faɗa mini komai. Ni kuma dama na san Hassan ɗinka, shine na ci masa kwala har da bindiga na razana shi, shine ya faɗa mini inda kake, ni kuma na neme ka. Amma Abba, me yasa baka koma gida ba duk wannan tsawon lokacin? Mama na nan tana jiran ka, yarinyar ka da ka bari a ciki har ta isa aure." "Haba Mansur, dole ce ta sa ni yin wannan lokacin ban koma ba bayan na fito, ka san halin Turawa da ƙwarori kan mulki." "Kamar ya Abba?" Salman ya faɗa. Gyara zama ya ƙara da cewa, "Bayan sun rabo ni da gidana, matata na ta kuka kamar ranta zai fita a gaban ɗan uwan nawa wanda ya san ko a mafarki aka ce masa na yi kaza zai iya cewa ban yi ba, amma sai gashi har da shi aka haɗa mini sharrin. Daga gidana gidan DM na bankin aka kai ni, suka nuna mini kuɗi sannan suka raba a gabana. Raina ya ɓaci sosai, sharri ƙiri-ƙiri, amma ba yanda zan yi. Ina ji ina gani suka sa wasu ƙatti suka yi ta duka na har sai da na daina numfashi. Ni kaɗai buɗe ido na ganni a wannan wajen wanda ban san ina ba ne, amma daga maganar su sai na gane ina ne Ghana. Abin gwanin ciwo, amma ba yanda zan yi. Kai Mansur, mutanen nan ba su da imani, kullum sai sun doke ni duka sosai fa, ka ga bayana, ciki na. Cikin ƙanƙanin lokaci na rame na lalace, ga ba ibada. Ba wai ba na yi ba ne, a'a, ba na yi akan lokaci saboda babu ma agogo, kuma ba za a barka ba ma sai dai in kun dawo daga wannan mugun aikin wahala sai ka haɗa duka ka yi. A wajen nan babu kwanan wata, bari ka san lokacin azumi yayi ka yi." Wannan wahala da tunanin matata da cikina da ke jikinta ya ta'azzara mini, shi yasa na firgice cikin ƙanƙanin lokaci. A haka har na shekara 7, amma ko da ɗan uwana ya san inda suka kai ni bai zo ba, bare su manyan azzaluman. Dama bana ma tunanin su Baffa saboda na san ɗan uwana shu'umi ne sosai, ba zai yi hakan a kaina ba sai ya yi shiri. Amma na san da Baffa da Asma'u da suna a hayyacinsu da sun neme ni ko da a China nake. Kai wahala da ta yi wahala har wani susucewa ne na fara mantuwa kamar wani mahaukaci haka na zama. To da na shekara 7 ne kawai sai na ga an zo an fidda ni a prison ɗin, an kai ni wani gida, sai da na yi wata ana kula da ni na murmure, sannan aka zo da jirgi aka ɗauke ni. Ban san dai ina aka buga ba, sai da aka sauka na ji announcement a wajen na gane America muka zo. To can ma sai da na yi wata 4 a asibiti ana bani wasu magunguna, kana waɗannan mutane da nake tare da su suka kai ni wani gida mai abin tsoro. Abin da ya kwantar mini da hankali shine da muka shiga na ga wasu mutane su shida suna sallah. To fa sai na ji sauyi, na ma daina jin tsoron. Bayan sun gama sallar ne wasu Turawa da ƙwarori su wajen 10 suka shigo, a nan aka zauna a gabana kamar wani malamin tsangaya. Bayani suka fara min, suna so ne na yi mulkin ambassador na shekara 15 a ƙasar Japan, saboda asalin mai wannan mulkin an bashi suspension na waɗannan shekarun, kuma an ce ya kawo mai wakiltar shi amma ba ɗan ƙasar ba, saboda auna adalcinsa ta jikin wanda zai kawo ɗin. To idan aka yi irin wannan, prison ake zuwa ɗauko wanda ya dace. To sun je prison ɗin, sai janar ɗinsu ya ce su ɗauke ni, zan iya tunda aka kawo ni yake kula da ni, ban taɓa faɗa da kowa ba, ko an mini ma bana ramawa, kuma ina sallah sosai. Ya ce ni ne na dace. Ina jin haka take na ƙi yarda. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu ni fata na ki.